Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. A baya mun tsaya inda murmushin da ya fi kuka ciwo Hajja ta yi, sannan ta ce, "A'a Bintu, yau zan baki labarin nan. In ban baki labarin nan ba yau, gani nake yi kamar ba zan samu damar baki daga baya ba." Jikina a sanyaye Bintu ta ce, "To Hajje, ina jinki, ki faɗa min me asalin iyayena. Please, I have been yearning to know about my relatives. I would like to meet them. Ina son in san daɗin zumunta da 'yan uwantaka. I want to feel it, Hajje." A nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Shafa kumatun Binta Hajja ta yi cike da tausayawa kafin ta ce, "Sunana Khadija kamar yadda kika sani. Sannan in za ki shaƙe ni yanzu in faɗa miki kamannin iyayena, ba zan iya ba. Abin da kaɗai na sani shine na taso marainiya, ba ni da uwa, ba ni da uba. Kawai dai na taso na yi wayo, na kuma tsinci kaina a gidan marayu ne, inda muke rayuwa da 'yan uwana marayu, wanda su ma sun rasa nasu iyayen kamar ni. Tun da na yi wayo nake son sanin asalin iyayena, duk da kuwa na san mutuwa suka yi, to amma ya kamata a ce suna da dangi ai. Me yasa 'yan uwan iyayena ba su ɗauke ni ba, za su bar ni a kawo ni orphanage? Wannan dalilin yasa wata ran na je na tambayi one of the caretaker ɗinmu. Da yake tana da sauƙin kai, ba ta da matsala, bata ki faɗa min ba, dan ita ma ta jima a orphanage ɗin sosai. Ce min ta yi, 'Khadija, ni kaina ba zan iya faɗa miki dalilin da yasa 'yan uwanki ba su raine ki ba, tunda ba wai zuwa aka yi aka yi handling ɗinki a gare mu ba, tunda ba zuwa aka yi aka yi handling ɗinki gare mu hand to hand ba. A'a, zuwa aka yi aka ajiye ki da dare, wanda kukanki ne ya fito da mu daga ɗakunanmu har muka kawo miki ɗauki. Hakan nan a lokacin ba irin binciken da ba a yi ba a cikin Maiduguri don gano dangin iyayenki, amma shiru, saboda kin san wani sa'in akan yi kidnapping yara a kawo su. But one thing I'm sure of shine ke asalin 'yar Maiduguri ce. Kallo ɗaya kowa zai miki ya san cewa ke Shuwa ce." Goge ƙwallana na yi, sannan na ce, "A kai ni Maiduguri to, a kai ni Maiduguri to mana anti, in ya so sai in nemi dangina." Murmushi irin na manya matar ta yi, sannan ta ce, "A cikin garin Maiduguri kike, Khadija, so ba sai kin je ko ina ba. Ni dai shawarar da zan baki, ki ci gaba da addu'a kawai, Allah ya bayyana miki iyayenki in suna raye." Na ce mata, "Amin ya Allah." Wato a lokacin ma ni ban san a wani gari nake ba, tunda ba fita muke yi ba in ba wai ta kama ba. Haka na ci gaba da rayuwata cikin gidan marayu har na manyanta, na yi primary school, amma ban yi secondary school ba, saboda gwamnati ba wai tana funding ɗinmu yadda ya dace ba ne. Sannan tun da na gama primary school aka koya mana sana'o'i during our free time har na kai shekaru 16. To a wannan lokacin ne na fara yin samari, don ina da farin jini fiye da yadda kike tsammani. Duk da ma ban san dalilin farin jinin nawa ba, shin kyawun da Allah ya zuba min ne ko kuma baiwa ce daga Allah? Only God knows. Da ƙyar na amince da mutum ɗaya, Sadiq, wanda yana matuƙar sona a wannan lokacin, kuma shi ma maraya ne kamar ni, sai dai ya girme ni da kusan shekaru 10. Yana sana'an shi daidai gwargwado, yana kuma samun na kashewa, wanda ina da yaƙinin in muka yi aure to tabbas zai iya riƙe ni da yardar Allah. Kwatsam sai ga wani alaji ya zo kawo mana taimako. A nan ya ganni, ko yana so ya nuna yana so na. Na nuna ina da wanda nake so, amma da yake shi ɗin mai fawa ne, sannan yana yi mana taimako sosai, ya sa caretakers ɗinmu suka takura min lallai lallai sai na aure shi. Haka aka raba ni da Sadiq, aka aura min Alhaji Yakubu. At first kuma At first kamar mutumin kirki, daga baya kuma ya canza zuwa mugu. Laifi kaɗan zan yi mishi ya kai hannu ya ce zai dake ni. In taƙaice miki, zamana a gidan Alhaji was like living in hell. Ba ni da sukuni, ba ni da kwanciyar hankali. Sau biyu ina kaiwa ƙararsa orphanage ɗinmu, amma dai aka ki ɗaukan mataki, ganin cewa a fuska shi mutumin kirki ne. Bugu da ƙari, gani suke yi ina son in raba auren ne saboda ba na son shi, shi yasa nake making excuses. Haka na koma na ci gaba da zama da shi, amma fa babu abin da ya canza, sai ma wanda ya ƙaru. Gashi dai mai kuɗi, amma abinci ma sai ya ga dama yake bani. Har na samu ciki, amma bai daina duka na ba. Wannan dalilin ya sa na yanke shawarar guduwa in bar shi, don ba zai yi in haihu 'yata ta taso cikin ƙuncin rayuwa ba. Haka na shirya duk wasu abubuwa da na tabbatar zan buƙata, sannan na ɗauki duk gold ɗin da aka sa min a lefena, na je na saida su a kasuwa na dawo. Na dawo da kuɗin washe gari da asuba bayan ya fita masallaci, na fice na bar gidan. Sai park ni kaina ban san inda zan je ba. A wannan lokacin, all I know, I want to be far away from Alhaji Yakubu. Park na wuce, which was my first time going there. Ina isa, masu samo passengers suka shiga tambaya ta inda zani, suka ƙirgo min sunayen garuruwa. A nan ne na tsinci sunan garin Damaturu. Da sauri na ce Damaturu zani. Cike da farin ciki ya samu fasinja, mutumin ya ce, "Yauwa Hajiya, biyo ni." Haka na bi shi muka yi wurin wata rakwaɓaɓɓiyar mota. Ban wani jima a gurin ba motar ta cika kafin muka kama hanya. Ni dai zuciya na cike da tunani kala-kala daban. Ni dai zuciya na cike da tunani kala-kala da ban san ma inda muka Ni dai zuciya na cike da tunani kala-kala da ban san ma lokacin da muka shigo gari ba, sai ma ji ne motar ta tsaya. Nan kowa ya fara sauka. Ni ma sauka ne, aka fito min da kayana. Daga nan kuma 'yan NAPEP suka shiga zuwa tambaya, "Hajiya, ina za ki je?"
Har wajen masu NAPEP huɗu ne suka zo suna min the same tambaya. Ana a na biyar ɗin ne na ce, "Ka ɗauki kaya na mu je." Babu musu ya ɗauki katuwar akwati na ya saka a bayan NAPEP ɗin. Sai da na shiga na zauna sannan ya ce, "Ina muka nufa, Hajiya?" Idanuna cike da ƙwalla na ce, "Don Allah malam, ka san inda zan samu hayan gida daidai talaka a garin nan?" Ɗan shiru ya yi na ɗan wasu daƙiƙu kafin ya ce, "To Hajiya, gaskiya sai dai in tambaya miki." Cewa ne, "Don Allah ka tambaya min, ba ni da gurin zuwa ne, kuma ina son in yi settling down a nan garin." Cewa yi, "To ki kama hotel mana ki ɗan zauna kafin in samo miki gidan." Da kamar in ce masa eh, amma tunanin kar kuɗi na ya zo ya short ya sa na ce, "A'a, ni dai in za a samu gidan da ya fi." Cewa ya, "To bari kawai in kai ki gidana, in ya so in na samu dillalin gidan sai in yi miki magana." Godiya ne masa, don na san a zamanin nan da muke yanzu ba kowa ne zai maka mutuncin da bawan Allah nan ya yi min ba. Haka ya ɗauke ni ya kai ni gidansa da ke can Gashuwa Road. Matar tasa ma ba ta da wani matsala, don da ya mata bayani ba ta wani tada hankali ba, sai matar bata da ta yi fuska ɗauke da murmushi. Shi kuma ya fice don komawa bakin aikinsa. Da ya dawo da daddare cewa matar tasa ta faɗa min an sami gida a can Nasarawa, ɗakuna biyu ne da falo, sai kuma kicin da ban ɗaki. Nan na godiya bayan ya faɗa min price ɗin da zan biya a wata. Daga ƙarshe ta ce, "In kina da hali ki biya na shekara kawai, ya fi miki." Murmushi ne sannan na ce mata to. Washe gari na bashi kuɗin ya kai ma mai gidan, sannan na roƙi matarsa ta raka ni kasuwa na yau sayayyan abubuwan da zan buƙata.
Sai wurin azahar muka gama da kasuwa. Daga nan ta raka ni har gidan, muka gyara ko ina fes, sannan ta yi min sallama ta tafi. Tun daga nan muka kulla ƙawance da Rashida matar Isa mai Napep, don ita kaɗai na sani kafin daga baya na fara sabawa da mutanen unguwar, har Allah ya sauke ni lafiya na haifi Amina. Har Allah ya sauke ni lafiya na haifi Amina mahaifiyarku. Kin san mutane da gulma, wasu su ce cikin shege ne na gudo, wasu kuma they think positive. Ni kuma bai dame ni ba, tunda na san yarinyar ta hanyar halal na same ta. Amina na da shekaru 2 na yi deciding in fara business, saboda na san yanzu ina da responsibilities a kaina. Ba ni kaɗai ba ne, so dole in san yadda zan yi future ɗin 'yata ya kyau. Haka na fara sana'ar ƙosai da koko wanda ake zuwa a saya kullum da safe. Ba ƙaramin ciniki nake yi ba, sannan akwai riba sosai. A haka dai ina saving kuɗi har mahaifiyarku ta yi wayo. A nan na sa ta a government school ta fara zuwa har ta gama JSCE. Suna gama JSCE ɗin ne kwatsam aka waye gari da baƙuwar fuska a unguwan nan. Namiji ne yana kwance helplessly a ƙarƙashin wata bishiyar maina da ke kusa da gidanmu. Nan mutane da dama suka tsorata da ganin baƙo, barin ma a irin zamanin da babu yarda a cikin shi. Everyone is so selfish. 'Yan ta'adda sun yi yawa, dama kuma marasa tsoron Allah. Wannan dalilin ya sa mutane da dama suka ƙi kusantar mahaifinku a wannan lokacin. Sai ma masu jifan shi suna ƙoƙarin korarsa daga unguwar. A lokacin Amina ta dawo daga islamiyyar safe kenan. Da yake weekend ne, ta ga abin da yake faruwa, shine ta shiga gida ta same ni tana faɗa min hankalinta a tashe. Zaren hijabi na ta yi, na fita inda na ga abin da yake faruwa. Cikin sauri na yi musu magana, ina faɗin, "Me za ku tsinta a dukan da kuke wanda ko motsi baya yi?" Wani daga cikin mutanen unguwar ya ce, "Ba wani, ƙarya yake yi, suman ƙarya ne. Ke baki san halin mutanen yanzu ba, sai su zo in disguise su cuci mutane." Cewa ne, "Sai ku bari in ya farfaɗo, kun ga ya cuce ku, sai ku yi mishi abin da za ku yi mai. Amma hakan da kuke yi ba daidai ba ne a matsayinku na musulmai masu imani. Kun san daga ina ya fito, ko kun san me ke damun shi da za ku yi judging ɗin shi haka kawai?" Shiru suka yi duka suna sauraro na har na gama babatuna, yayin da wasu suka yarda da maganata,
Akan wani dalili za ka ce
wasu kuma were against me. Da ƙyar muka samu aka ɗauke shi aka kai shi gidana, sannan aka kira likita ya zo har gida ya duba shi. Cewa ya dogon suma ya yi, don haka ya yi mishi allurai tare da saka mishi drip kafin ya yi tafiyarsa kan zai dawo da daddare ya duba shi. Duba na Malam Isa ya sannan ya ce, "Kin tabbatar babu komai, ya zauna da ku?" Gyaɗa mishi kai na yi, sannan na ce, "Allah yana nan, insha Allah ba abin da zai same mu." Kwanan bawan Allah nan 2 kafin ya farfado, and it turned out that ba zai iya tuna kowa a family ɗin shi ba. He lost his memories without a reason. Tunda likita dai ya ce komai komai a kwakwalwarsa lafiya lau. Wannan ma wani tashin hankali ne a unguwarmu, don cewa aka yi pretense ne. Amma a haka na tsefa idanuna na ce babu inda za shi. Da yake suna ganin girma na saboda zaman mutuncin da muka yi, yasa suka haƙura. Amma fa sai da suka ce komai ya faru daga baya su ba ruwansu, I will be responsible for it. Na yarda da hakan saboda da na kalli Amadu ina tuna wahalar da na sha a rayuwa da kuma mutuncin da ni aka min ba tare da an tozarta ni ba during my difficulties. I came from somewhere da mutanen ba su san ni ba, amma a haka ba su kyamace ni ba, suka karɓe ni hannu biyu. To ni wace ni da zan wulaƙanta someone like me, wanda ina da tabbacin dole akwai dalilin da ya sa ya baro gida ya zo nan?
Satinsa 2 bai da isasshen lafiya, magana ma baya yi, komai sai dai komai a yi mishi. Gashi ba mu da halin kula da shi yadda ya dace, inda shi ɗin ba muharraminmu ba ne. Daman Malam Isa ke zuwa har gida ya taimaka min. 'Yan unguwa kuma ba su da niyyar taimakawa. Ni kuma da na zauna na yi tunani, sai na ga kamar bai dace in ta taso Malam Isa ba daga wata uwa duniya, don unguwarsu da nisa da namu. Ba na son patient ɗina ya zama liability a gare shi, and on top of that matar shi ma ban san irin tunanin da za ta yi ba, duk da irin zumuncin da ke tsakaninmu. Mutum da ran shi kuma ba zai yiwu a bar shi a haka ba. Dole za a yi wanka, dole zai buƙaci zuwa ban ɗaki da dai sauransu. Wannan dalilin ya sa na yanke shawarar yin shahada in aura masa tilan 'yata, wanda yana ɗaya daga cikin decision ɗin da har yau nake nadamarsa. Mahaifiyarku ba ta ƙi min biyayya ba, saboda ita kanta tausayin mahaifinku take ji. A haka aka yi auren duk da ƙorafin da 'yan unguwa suke yi, amma na toshe kunnuwana na ƙi jin komai, saboda ni na yi hakan ne saboda Allah. Haka Amina ta ci gaba da kula da mahaifinku har tsawon wata ɗaya. Lokacin ne ya samu cikakken lafiya, ya fara shiga mutane. Lokacin ne kuma halayen shi suka fara bayyana. Duk sanda zai dawo gida a buge yake. Ban isa in yi masa magana ya ɗauka ba a matsayina na surukarsa. Mahaifiyarku kuwa kusan kullum sai ta sha jibga a gurin shi, har ta samu cikinki ta haife ki. Na rasa wa zan kai wa kuka. Na rasa wa zan kai wa kuka na, tunda ni na jawo komai. Ni na ruining life ɗinki. Ni na ruining life ɗin 'yata da kaina. A kullum ina cikin bata haƙuri, ita kuma ba ta nuna min ɓacin ranta, kamar ma ita kam a hakan son mijinta take yi. Don akwai sanda na gwada yi mata maganar mu kai ƙara kotu, amma ta yi ta bani haƙuri. Sunan mahaifinku kuma, kamar yadda na faɗa miki, ya yi losing memory ɗin shi. Kawai ji muka yi mutanen waje na ce mishi Ahmadu. Mu ma daga nan muka ɗauka, duk ba mu san daga ina sunan ya zo ba. A haka kika taso. Bayan haihuwarki da shekaru 3 aka haifi Mamman Nur, shi ma yana da shekaru 2 aka haifi Khadija. Daga nan ne mahaifiyarki ta yi kusan shekaru 5 bata haihu ba kafin Allah ya bata Amir. Duk a tunaninmu ba za ta sake haihuwa ba saboda tazarar da ke tsakanin Amir da Ilham. Amma Allah da ikon shi, bayan kusan shekaru 8 sai ga ciki ya shiga, wanda a gurin haihuwar Ilham ɗin ne Allah ya karɓi ranta. Ta tafi ta bar ni daga ni sai ku, sai kuma mahaifin da da shi gwara babu. Ta tafi ta bar ni da mahaifin da shi da babu duk ɗaya. Cikin kuka Binti ta ce, "Tun da daman da business ɗinki muke surviving, har ma kuma bayan rasuwar Ummi, to gashi yanzu ke ma rashin lafiya ta kwantar da ke. Allah Ubangiji ya baki lafiya." "Amin Hajjan," ta amsa kafin Binti ta kuma cewa, "Kenan Abba bai da asali, ba ku san dangin shi ba?" Gyaɗa mata kai Hajji ta yi, sannan ta ce, "Ba mu da wanda zai ba mu labarin asalin shi in ba shi ba. Shi kuma ya yi losing ɗin memories a faɗan likita. Tunda baya iya tuna kowa a dangin shi, shi yasa a kullum nake ce muku ku rinka sa shi a addu'a. There must be a hidden story da mu kanmu ba mu sani ba, da mu kanmu ba mu sani game da shi ba. Allah kaɗai zai iya samun mana mafita." Bintu ta ce, "Haka ne Hajji. Ni ko ba zai tuna komai ba, ya dawo normal life, ya daina shaye-shaye. Ko babu dangin shi, ai ga mu, we are now his new family." Murmushi Hajjan ta yi, sannan ta ce, "Ku ci gaba da addu'a kawai. Ni ma nakan yi regretting baro gidan mijina da na yi. Ni ma nakan yi regretting baro gidan mijina da na yi.
Ba komai, na san mahaifiyarku ta yi rayuwar kunci saboda rashin mahaifi. Hakan nan nakan yi blaming kaina for rayuwar da kuke ciki. Yanzu da a ce na yi haƙuri na zauna, da yau ba kwa cikin kuncin nan. Murya a raunane Binti ta ce, "Ban ga laifinki ba, Hajji. Sannan ko da a ce yau Alhaji Yakubu yana raye, ba zan je gare shi ba, because if he is responsible, ya kamata a ce ya neme ku ya dawo da ku gida. To amma da yake ba kwa gaban shi, shi yasa ya yi watsi da lamuranku. Sannan Hajja, duk abin da ya faru a rayuwarmu muƙaddari ne, Allah ya riga ya ƙaddara zai faru. Addu'a kawai za mu ci gaba da yi, saboda duk sanda wahalar rayuwa ta kai, dole akwai wanda ya fi ka shan wahala. Hakanan duk yanda daɗin rayuwa ta kai, dole akwai wanda ya fi ka arziki da jin daɗi. So I am very happy with whom I am today, tunda alhamdulillah, ko ba komai Allah ya yi mu cikin musulmai, wannan ma kaɗai is blessing." Binti ta ƙarashe maganar tana goge ƙwalla, trying as much as possible she can to smile, trying as much possible as she can to smile, saboda ta nuna ma Hajjan cewa babu komai. Fatan ta bai wuce Allah ya kawo ranar da memory ɗin mahaifinsu zai dawo ba ya faɗi asalinsa. Fatanta bai wuce ya daina shaye-shaye ba, ya koma responsible mutum, don duk duniyar nan yanzu ba su da wani nasu in ba shi da Hajja ba. While on the other hand, Hajja ta yi playing important role a rayuwarsu, tunda ta dalilin ta gashi yanzu ita ma ta gama polytechnic Damaturu, inda ta karanci architecture, wanda da 'yar certificate din ne take ta fafutukan neman aiki, amma har yanzu bata samu ba, yayin da Mamman Nur ke level 100 a Yobe State University yana karantar business administration. Daman cikinsu shi kaɗai ne ya yi sa'a samun good score na JAMB, shi yasa Hajja ta yi supporting ɗin shi ya tafi jami'a. Ita sanda ta yi JAMB ɗin bata ci ba, amma papers ɗinta sun yi kyau, shi yasa suka yi deciding ta je poly kawai. To haka Khadija ma bana ta yi JAMB ɗin da bata ci ba, shi yasa kawai suka nema mata poly. Ita ma kada ta tsaya wasting time ɗinta, inda take accounting. Amir is 14 years yanzu, yana JS3 a wata government school da ke kusa da su, inda Ilham ke da shekaru 6 tana primary 1 at the same school da Amir da at the same school da at the same school da Amir ɗin yake. Hajja is also responsible for kanikancin da Mamman Nur ɗin yake yi tun yana shekaru 13, duk da ma shi ya fara nuna interest akan abin, ita kuma ta goya mai baya tare da nuna masa garejin da zai yi. And alhamdulillah, gashi yanzu ko ita tana benefiting daga aikin da yake yi, tunda almost a ce da shi suka dogara a dai yanzu kan. Ta jima tana zaune tana saƙa da warwara har sai da ta ga azahar ya kusa, sannan ta tashi ta ɗaura girki don tabbas ta sanin Ilham na dawowa za ta fara kukan yunwa. Da yamma duk sun dawo, kowa yana harkokin gabansa, inda Amir ke wankin uniform ɗinsu shi da Ilham. Khadija na girki, yayin da Bintu ke zaune tana tsintar waken da za su watsa a miyar kuka. Mamman ne ya shigo a gajiye as usual. Bayan ya gaida yayar tasa, ya samu kujera ya ja ya zauna a tsakar gidan, don a yanayin da yake ciki na jin zafi baya tunanin zai ƙarasa ciki. A hankali ya ce, "Anya ni kan ba wani abu ne ya samu wutan gidan nan ba kuwa?" Binti ta ce, "Cikin unguwa suna da wuta ne?" Da sauri Amir da ke wanki ya ce, "Suna da shi, suna da shi fa, don tun ɗazu da Ismail ya zo min ce min yayi gidansu akwai wuta." Cike da mamaki Binti ta ce, "To ni me ya samu namu wutan fi sabilillahi? Wannan zafin ga kuma rashin wuta, ina mutum zai sa ran shi?" Dariya Mamman Nur ya yi, sannan ya ce, "Yaya Bintu, me abin tada jijiyoyin wuya fi sabilillahi?" Harara ta watsa mishi sannan ta ce, "Dole ka ce haka ai, tun da kai ka fita ka ji iskan duniya. Ni da nake makare a gida tun safe, Ni na san me na ji. Dariya ya kuma yi, sannan ya ce, "Kwantar da hankalinki, in na yi wanka yanzu zan fita in kira Isa electrician ya duba mana matsalar." Cike da jin daɗi Bintu ta ce, "Da ko ka taimaka wallahi." Haka ya tashi ya shige ciki ya yi wanka ya sauya kaya, sannan ya zo ya fice abin shi. Bai wani jima ba sai gashi ya dawo da abokin nashi. Nan ya shiga duba layin wutan nasu, amma shi dai bai ga wata matsala ba. Duban Mamman ya yi ya ce, "Abokina, babu abin da ya samu wutan fa. Don na yi duk dube-duben da zan yi, amma ban ga daga inda matsalar take ba." Wani wawan ajiyan zuciya Mamman ya yi, sannan ya dubi Bintu da sauran siblings ɗin shi da ke tsakar gida. "To what could be the problem? Ba dai tsohon banzan nan ne ya je ya sayar mana da wani abun da ke da alaƙa da wutan mu ba?" Wani irin harara Bintu ta sakar mishi ba tare da ta ce komai ba, yayin da electrician ɗin ya ce, "Babu abin da aka sayar, sai dai in pole ɗinku ne ya taɓu. Bari mu je mu duba." Gyaɗa masa kai Mamman ya yi, suka fice tare. Ba su jima ba sai ga Mamman ɗin ya dawo cikin gida jiki a sanyaye. Khadija ne ta ce, "Yaya dai, Mamman Nur?" Sai da ya zauna sannan ya ce, "'Yan NEPA ne suka zo suka yanke layin wutar, ashe wai ban biya NEPA bill ba." Cike da ɓacin rai Bintu ta ce, "Shine za su zo su cire abu without notice?" Shi dai bai sake cewa komai ba. Ita ma daga nan ta ja bakinta ta yi shiru, tana tunanin ta ina ma za su fara nemo kuɗin wutan NEPAn, bayan na abinci ma yana neman ya gagare su. Da dare jikin Hajji ya tashi, tana ta wani irin nishi. Gaba ɗaya yaran hankalinsu ya tashi, suka rasa yadda za su yi. Bintu ne ta yi ƙarfin halin ta dubi Mammar, sannan ta ce, "Ina ga gwanda mu kai ta asibiti fa, don zama a gida ba zai yiwu ba." Gyaɗa mata kai sannan ya ce, "Bari na je na taro taxi." Cikin sauri Bintu ta ce, "In ka taro mai taxi, muna da kuɗin biyan shi?" Dafe kai ya cike da damuwa sannan ya ce, "Babu, Yaya Bintu, kuɗi na ma na yau ban karɓa ba a gurin oga, don mun yi saɓani da shi." Khadija ta ce, "To yanzu me abin yi? Bari na duba waje ko za a sami mai mota nan kusa sai su taimaka mana," cewar Mamman ɗin kafin ya fice daga cikin gidan. Bin shi da kallo Binti ta yi, idanunta cike da ƙwalla, tana addu'ar Allah ya sa a samu motar, because condition ɗin Hajjan sai gaba yake yi. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin jin ci gaban wannan littafi.